واشكروه على نعمه يزدكم، وصلوا على رسولكم محمد كما أمركم الله سبحانه وتعالى. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ‘Yan uwa, abin da mu take magana a kai shine wato wafa'u bil ahad wal amana, cika alƙawari da kuma amana. Malam ya maimaita, ya maimaita don dai kar a saki abin, a riƙe shi da kyau. Allah ya sauƙaƙe. Duba yanzu ko meeting ne za a yi, idan ana so a haɗu ƙarfe 10, to sai dai an ce wa mutane 8, to sannan ƙila su zo ƙarfe 10. Idan Allah ya taimake ka, kai ka ji an ce ƙarfe 8, ka taho ƙarfe 8 ɗin, sai gurin ba kowa. Sai na mutanen ta ce ai African time ne. To in ko haka time ɗin Afirka haka yake, time ɗin su yayi muni. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah shi wanda yake shine mafi kyawun kyautata halittu, kuma shine mai taimakon masu jin tsoronsa, kuma shine majibin, wato mai jibintan al'amuran salihai. Mutum yana so wato duk duniya su yi mashi addu'a, ya zama mutumin kirki. Idan ka zama mutumin kirki, ba sai ka roƙi mutane a yi ma addu'a ba. A duk duniya ne za su yi maka addu'a mai yawa. Ko in an zo tahiyya akan ce assalamu alaina wa ala maza wa ala ibadullahi salihin. Ashe idan ka zama na ƙwarai, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, kowa ya nema addu'a. Maimakon kana ka je kana neman a taimaka ma da addu'a, ka zama na ƙwarai, kowa ma zai ma addu'a. Musulmi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai taimakon masu jin tsoronsa, kuma shine waliyin salihan bayi. Biyadihi nawasil alami, a hannunsa ne wato nawas. In an ce nawas, wato gashin da ke nan gaban goshi. To duka gashin da ke kawunan mu suna hannun shi. Duk inda ya so sai ya juya da mu. Allah ya juyar da mu majuya ta alkhairi. Muna shaidawa cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma la sahibata lahu, ba da mata. Balle a ce ko za a kama kafa da ita. Wala nazira, ba shi da mataimaki, balle a ce za a kama kafa da shi. Wala walada lahu, kuma ba yi da ɗa, balle a yi kamu ta hannunsa. Kuma malam ya ce wala sahibata lahu, ba da mata. Muna shaidawa cewa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, kuma ya zo mana da shari'a da rahama. Ko ba haka ba ne? Ya zo mana da shari'a da rahama. Min indi rabbihi, daga wurin ubangijinsa kuma ya zo mana da su, ba daga gurin wani ba. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar karewa, to ranar karewar duniya. Ila zawali samawati wal ard, lokacin da sama da ƙasa duk za su rushe. Wannan ƙasar da muke takawa, idan an zo hisabi za a naɗe ta ne gaba ɗaya, kawo sabuwa fil. Sai dai idan mutum ya wani abu da ya gardama, sai Allah ya ce ƙasar da yake takawa nan ta zo ta mai shaida. Ƙasa wannan za ta yi mana shaida.
Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yawma idhin tuhaddisu akbaraha. Ranar alkiyama wata rana ce wadda yake wato ƙasa za ta ba da labari. Ya anna rabbaka awhala, saboda Ubangiji ke masa wahayi. Amma Allah lokacin da ya karanta wannan aya gaban sahabban shi, sai yake tambayan su: hal ta'lamuna akbara, ko kun san labarin da ƙasa za ta bayar ranar kiyama? Sai Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon su kada suka sani. Amma Allah ya ce tashhadu ala kulli abdin aw amati bima amila ala zahriha, taqulu fulani Ibnu fulani fa'altu kaza fi yawmi kaza wa kaza wa makani kaza wa kaza. Sallallahu alaihi wa sallam ya ce labarin da ƙasa za ta bayar ranar alkiyama shine za ta yi shaida akan kowane bawa namiji da kuma baiwa mace. Wanda ba bawa ba, babu, dukkan mu bayi ne. To ƙasa za ta yi shaida akan mu. Shaida kuma duk abin da mutum ya aikata shi za ta ba da shaida. Ƙasa za ta ce wannan shine wane ɗan wane, ya yi kaza a wuri kaza kuma ya yi kaza a wuri kaza. Ya baki abin da ya aikata. Allah ya yafe mana, Allah ka gafarta mana. Saboda yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu cika alƙawari kuma mu riƙe amana. Amma ba'du ya ibadullah, malam ce bayan haka ya ku bayan Allah, usikum wa nafsi, ne muku wasiya da ni kaina gaba ɗayan mu, taqwa Allah, da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala mai tsarki da ɗaukaka. An tajtanibul gadara, shine mu ji tsoron Allah mu nisanci yaudara, wa adamul wafa bil ahd, da kuma rashin cika alƙawari. Al ahd alladhi bainakum wa bain rabbikum, alƙawarin da yake tsakaninmu da Ubangijinmu mu kiyaye. Wa ahd alladhi bainakum wa bain ikhwanikum, da kuma alƙawarin da yake tsakaninmu da ƴan uwanmu mu cika. Innal ahada kana mas'ula, lalle alƙawari ya zama to abin tambaya ne. Yasalullah al ibad, Allah zai tambayi bayi an uhudihim, game da alƙawuransu da suka yi a nan duniya, yawmal qiyamah, ranar alƙiyama. Yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a, ranar da mutum zai tuna abin da ya aikata. Ya riga ya manta amma zai tuna shi. Yatazakkaru al-insan ma sa'a da duniya, mutum zai tuna abin da ya aikata a nan duniya. Min khairin aw shar, na alkhairi ko na sharri, sai jazikum bi, Allah zai mana sakayya da shi. In ma khairan fa khairan, ko dai alkhairi muka yi muga alkhairi, wa in ma sharran fa sharran, in kuma sharri muka aikata kuma mu gan shi. Ranar nan ba boro. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa awfu bil ahd inna al ahda kana mas'ula. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ku cika alƙawari, lalle alƙawari ya kasance abin tambaya. Fataqullaha ibadallah, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, wa daruhu, ku ji tsoron sa, wa kafu iqabi, ku ji tsoron azabarsa. Wala tattabi'u ahwa anfusakum, kar ku bi soye-soyen san, wato soye-soyen zuciyanku. Mutum kai ba abin da ransa yake so. Ba da ma zahara lakum alhaq, bayan gaskiya ta riga ta bayyana, wal barahin, da kuma hujjoji, fi kitabillahi wa sunnati rasuli, cikin littafin Allah da sunnan manzansa, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Min al'amri bil wafa bil ahd, hujjojin shine inda Allah ya umurni a cika alƙawari, allazi ahadahu Allahu ilaikum, ku cika alƙawarin da Allah ya da ku. Kowanne mu an Allah ya alƙawari sai an yi zo duniya zai bauta mashi, ba zai saba mashi. Amma kuma bayan ya zo din sai wani sai ya karkace, wannan ya can, wannan ya can. Allah ka shirya da mu. Wani hadisi mai ban tsoro, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wani mutum wanda za a haifa face sai an haife shi musulmi, ko a gidan Papa Roma ne. Ba wani wanda za a haifa face an haife shi musulmi. Amma Allah ya ce illa abawaihi ya hawdanihi aw yunasranihi aw yumajjisani, sai dai iyayensa wanda ya taso a tsakaninsu su mai da shi da Yahude ko ba Nasare ko ba Majusi da bauta wuta. Amma asali kowa yana zuwa duniya ne a matsayin musulmi. Allah ka ba mu ikon kiyaye dokokin. Alladhi ahadahu Allahu ilaikum fi kitabi, wato alƙawuran da Allah ya yi da ku a cikin littafinsa karim, wanda yake mai girma, mimma aujabahu alaikum, na abin da ya wajabta shi akan ku, min da'atihi, na biyayya ga Allah, wa khashiyatihi, da jin tsoronsa, bi an da an ta'tu bihi, shi ne ku zo da wannan alƙawarin da ya da ku, mastata'tum, gwargwadon iyawa, wa bi nahyihi, kuma ku zo da abin da Allah ya hana ku, alladhi nahakum an, wanda Allah ya hane ku akan shi. In tajtanibu, liqawlihi subhanahu wa ta'ala, in tajtanibu ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce in kun nisanci manya-manyan zunubai wanda muka yi muku hani a kansu, to za mu kankare muku ƙanana ƙanana kuma mu shigar da ku shiga mai girma. Yana idan mutum ya kiyaye dokokin Allah bai tsallake ba gwargwadon hali, to sauran ƙanana ƙananan ko bai yi istighfari ba, Allah zai gafarta mashi. Ya ku bayin Allah, hafizu ala hududillah, ku kiyaye dokokin Allah. Wala ta'taduha, kar ku ƙetare ta. Min hududillah, yana daga cikin dokokin Allah alwafa bil ahd, cika alƙawari. Wa man yata'adda hududillah, duk wanda ya ƙetare dokokin Allah, ya yi alƙawari ya ƙi cikawa, an ba shi amana ya cinye. Bi adamul wafa bil ahd, wanda duk ya ƙetare dokokin Allah, ya tsallake alƙawarin da ya bai cika ba, faqad zalama nafsahu, to ya zalunci kanshi. Zulmu zulumat, zalunci yawmal qiyamati, ranar kiyama. Allah ka tsare mu daga zalunci. Ibadallah, awfu bil uhud, ku cika alƙawura alladhi bainakum wa bain ikhwanikum, wanda take tsakaninku da ƴan uwanku. An tahfazu kullu ma ahadtum bainakum, shine ku kiyaye duk abin da kuka alƙawaranta a tsakaninku. Min al-uhud, al amwal, alƙawura ne na dukiya, aw al-urud, ko na kaddara ne. Wa bi ahd al-amal, haka nan kuma ku kiyaye alƙawari na aiki. Allah sauƙaƙe. Alƙawari na aiki, sawa'un amal hukuma aw sharika, aikin nan na hukuma ne ko na kamfani. Daga mutum an yi alƙawari da shi za a zo ma'aikata ƙarfe 8, amma saboda shi oga ne, wata ma sai ya ƙi zuwa, wata kuma ya zo 10, wata ya zo 12, shi oga ne. Wannan hauka ne kuma zalunci. Kuma mai yin haka zai ga mummunan abu tun daga nan duniya zai fara gani. Saboda haka mu cika alƙawura na inda aka ɗauke mu aiki, aiki na nahu. An tabakkaru shine kowa ya ƙoƙari ya sammako ila makan al'amal, zuwa inda yake aiki. Ai ba ce to ai albashin ne dan kankane. Ah, to ba kai kai da ba ka shiga zuwa kai fa kana nema ya zama har da cin hanci dan ka samu aiki. Yanzu kuma ka zo kai kuka da ainihin abin nan ya ake mashi abin nan, salary ko shine kai turanci ne da hayin albashi. Albashi kaga tun da mutum shi yadda aka ɗauke shi, to kuma ai ba zai kafa hujja da cewa albashi kaɗan ba ne ba, saboda haka aikin ma da yake zuwa ai kawai zalunta shi ake. A ka zalunci kanka. Ko kuma aikin kamfani da an tabakkaru ila makan al'amal. Zo sallallahu alaihi wa sallam ce mutum ya samu ko zuwa wurin aiki fi lokacin mahdud, a cikin lokacin da aka iyakance. Wa Allah tabarrahu makan al'amal, Hatta yatimma lokaci. Sannan kuma kan mutum ya kuskure ya tashi daga ofis ɗin shi har sai lokaci ya cika. Wala takhunu Allaha wa rasulahu, kar ku ha'inci Allah da manzansa. Wala takhunu amanatikum, kuma kar ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wa tara al-yawma kasiran minan nas, a yau za ka ga da yawa daga cikin mutane yatahawanuna bi hifzil ahad, suna wato suna wulaƙanta kiyaye alƙawari, suna ganin shi ba komai ba ne ba. Allah haka nan riƙon amana suna ganin shi ba komai ne ba a yau. Wala yubaluna bi iktira'i al-ahad, mutane ba su damuwa wajen saba alƙawari, wal khiyana, da ha'inci, khiyanatul amana, wa ha'inci da amana. La yarawnahu ala shay, ba sa ga akan komai. Sai mutum ya to ya yi latti aiki, amma to yana dariya, shi bai ma damu da abin da ya ba. Sai ganin abin mai sauƙi, walakinnahu wabalun alai, alhali kuma abin nan musiba ne akan masu yin shi. Wai bone na azaba ya tabbata, wa nadamatan, da nadama, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, ga masu irin wannan halaye. Wa tara kasiran annan nasa al-yawm, annan nasa al-yawm gaddarin, mutane a yau mayaudara ne mafi yawanci. Wa hum la yarawna al-gadara ala shay, ba su ganin yaudara ɗin nan wani abu ne, suna ganin kawai ba komai. Wa hiya musiba lahum yawmal qiyama, amma kuma sai musiba ce yaudara ɗin nan, musiba ce a ranar alƙiyama a gare. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, li kulli gadirin liwa, kowane mayaudari yana da tutar shi yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, maktuban fiha ismuhu, an rubuta sunan shi cikin tuta. Yuqalu hadhihi gadaratu fulan, wannan ita ce yaudarar wani, Ibnu fulan, dan wani. Rawahu Muslim. Wa qala alaihi salatu wassalam, yaqulu Allahu azza wa jalla, salasatun ana khasimuhum yawmal qiyamah. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, lallai mutane uku ni ne zan yi wato fito na fito da su a ranar kiyama, da ni za su yi shari'a. Rajulun a'da bi summa gadara, mutumin da aka ba shi abu ta dalili na, saboda ni, amma kuma ya yi ha'inci. Wa rajulun ba'a hurran fa akala samanu, ko kuma mutumin da ya sai da ɗa, ba bawa ba, ya sai da ɗa, ya anshi kuɗin kuma ya ci. Wannan wato da shi da Allah za su yi husuma ranar kiyama. Akwai nasara a domin shi? Babu. Na uku, Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya ɗauki ɗan ƙodago ya ba shi aiki, aikin gona ne ko aikin gida, gini ne ko faskare. Wannan bawan Allah ya cika aikin shi kamar yadda aka yi umarni, kamar yadda suka yi alkawari da mai gidan shi. Amma kuma shi mai gidan walam yu'tihi ajrahu, bai ba shi ladan shi ba, sai ƙyale shi kawai. Don ake irin wannan. In ka san baka shirya ba, kar ka ɗauki mutum aiki. Ya zo cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce lallai a sanar da mai aiki ladan da za a bashi kafin ya fara, kuma da ya gama, kafin gumin shi ya bushe a biya shi. Shi kenan an zauna lafiya. Ɗan uwa, أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين في كل مكان فاستغفروه يغفر لكم إنه كان غفارا. Allah shi gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo, ibadar da muka gabatar na azumin watan Ramadan, Allah shi amsa mana. Kurakuran da muka yi a cikin watan, Allah shi yafe mana. Wannan ƙasa ta mai albarka, Musamman wannan gari namu mai albarka na Rigasa. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa. Abubuwan da muke gudu, Allah ya kare mu. Wani malami mun yi wa'azi rana ita jiya yake ba da shawara a wurin wa'azi cewa ya kamata lallai halin da ake ciki masallatai a samu masu tsaron ƙofofi, kar a bari wani ya riƙa shigowa da ɗaurin da wani ƙunshi saboda halin da ake ciki. To ya Allah, ka tsare mu da tsarewarka. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.